Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga tattun labaran duniya. Za mu fara da Turai, inda Hans Kluge, daraktan hukumar lafiya ta duniya a Turai, ya ce a jiya Alhamis Turai ta samu fiye da mace-mace miliyan 1 daga cutar COVID-19. Kimanin mutane miliyan 1.600 ne cutar ta COVID-19 ke kamawa a kowane sati, a cewar wani rahoto. Sai kuma ana Amurka, inda wani ɗan bindiga ya kutsa kai cikin ma'aikatar FedEx da ke Indianapolis a daren jiya Alhamis, inda ya harbe mutane takwas har lahira, ya kuma raunato su akalla bakwai kafin ya kashe kansa, in ji hukumomi. Bari mu leƙa Myanmar, inda masu adawa da gwamnatin soja a ƙasar suka ba da sanarwa a yau Juma'a cewa sun kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa ta riƙon ƙwarya da ta ƙunshi fitattun mambobi na manyan ƙungiyoyin ƙananan ƙabilu a ƙasar. Da ƙarshe kuma sai Hong Kong, inda aka yanke wa wasu masu fafutukar demokuraɗiyya su tara hukuncin ɗauri saboda sun shiga wata zanga-zangar adawa da gwamnati a shekarar 2019.